Haɗuwa domin jaji ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Ahlul Baiti baki ɗaya da manyan malamai na duniya da jagora sai Zakzaky da sauran al'umma masu rayayyar zuciya, domin tausaya ma iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi da irin cin zarafi da mutunci da aka yi masu a irin wannan lokaci na 10 ga watan Almuharram da ake ce ma Ashura, wanda dukan al'ummar musulmi sun sani, sai dai ba sanya aka yi ba, kuma suna tare da gidan Annabi amma ba sanya abin ya faru ba. Da Allah ya sa al'ummar musulmi sun waye da abin da ya faru gidan Annabi kamar yadda Allah ya haska muka gane, to da ina jin filin ba ya ɗauke mu. Kowa yana son Annabi, yana son iyalan Annabi, sai dai bai san me ya faru ba. Amma dai sannan hankali muna wakiltar sauran al'umma din wurin isar da saƙon, kuma alhamdulillah ga dukkan alamun saƙon yana isa, domin bana ta ɗara bara, kamar yadda bara ta ɗara bara waccan. So muna ganin kenan kaga saƙon yana tafiya insha Allahu ta'ala.
To akramakallahu, kamar irin wannan hitowar na wannan shekarar ya yake bambanta da irin sauran shekaru?
To da yake kamar yadda na ce maka, mutane na ƙaruwa, ana ta fahimtar mutane na ƙaruwa sosai, musamman ɗan tsakanin nan da aka gwabza tsakanin magoya bayan gidan Annabi mutanen Iran da kuma makiya gidan Annabi Yahudawa da 'yan barandansu da Amerika da sauransu. Wannan ya ƙara nuna zahiri su ke tare da Allah, Allah na tare da su, Allah ya nuna gaskiya sarari. Saboda haka hatta wa'anda na ga hatta wannan Elon Musk ya jajanta ma gidan Annabi, ya yi jaje a wannan ta'aziyya. Elon Musk shine shugaban da ya fi ko wani shine mutum mai kuɗin da ya fi taimaka ma Isra'ila da makamai saboda dukiyarsa da kamfanoninsa da sauran abin da ya mallaka. To har shi dai ya fito ya jajanta, ka gana samun sauyi.
To akramakallahu, a irin wannan lokacin za a samu wasu suna soke-soke ganin cewa wai wannan abun ba haka yake. Me za ka ce masu irin wannan tunani?
To wannan aiko lokacin Annabi ba a rasa su. Lokacin ga Annabin ma yana magana suna ganin ba haka ba ne. To ya za ka yi da wannan? Wai mutum ba da rabo, wanda ba da rabo. Lokacin Annabi akwai marasa rabo, sun ga Annabi, sun rayu tare da shi, gaban su ma ya taso ya girma, ya isar da sakonsa, kuma komai ya kammala, suka ga yadda aka kabar ƙarfin kafirci har ya koma ga Allah, su suna nan akan bakansu. Ya za ka yi da irin wayannan? Kuma mutane ne, kuma ko ina akwai irin su, zukata ne. Wanda ke da rabo shi ke rabauta, wanda ba da rabo kuma shi kenan.
A ƙarshe akramakallahu, wani kira za a yi ga al'umma musulmi irin wannan lokaci?
Al'ummar musulmi ya kamata su haɗa kawo kansu, ba a hana bambancin fahimta ba. Kai kana da fahimta iri kaza, wancan na da fahimta iri kaza, kowa da irin fahimtansa. Wannan shi ba a karkare shi. Amma kar mu manta ƙarƙashin rumfa ɗaya muke, ita ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Illa dai cikin rumfan nan wani ya kalli gabas, wani ya kalli yamma, wani ya kalli kudu, wani ya kalli arewa, wani ma ya zauna ƙasa ya sadda kai. Amma cikin rumfa ɗaya muke. Ko duk sunan mu musulmi, duk sunan mu al'umman musulmi. Kuma bai kamata mu manta da wannan sunan da shi Allah da kansa ya ambace mu, huwa sammakumul muslimina. Allah shi ya ambace ku musulmi tun tashin farko. Amma ba laifi da address, address ba laifi da shi. Mutumin Katsina mazaunin Rafin Daɗi, mutumin Katsina mazaunin Ƙofar Marusa, mutumin Katsina mazaunin Ƙofar Yan Daka, amma duk cikin Katsina ne ko? Ba laifi musulmi dan Shi'a, musulmi dan Ahlus Sunna, musulmi dan Dariƙa, musulmi dan Tijjaniya ko dan Kadiriya, musulmi dan kaza, da ba laifi da shi. To amma wannan bai sa kuma sai mutumin Ƙofar Marusa ya kai ma mutumin Rafin Daɗi hari, ko mutumin Rafin Daɗi ya kai ma mutumin Ƙofar Yan Daka hari. Da wani dalili? Inda gari ɗaya suke zaune, ko kun suna karɓa sunan gari guda, ba kuma wanda zai koro daga cikin garin nan. Haka haka addinin musulunci yake, ba wanda zai koro daga addinin musulunci. Wannan soke-soke da bace-bace yana amfanar makiya ne kawai. Su makiya suke jin daɗi, suna murna akan cewa ana masu aiki, aikin da ya kamata su yi ana yi masu. Kaga su sun huta, kuma bai kamata ya zama haka din ba insha Allah.
Muna godiya.
Akramakallah, me za ku iya cewa dangane da al'amarin da ya shafi ita kasai gaba ɗaya, a matsalolin da ake faruwa ta yanayin tsaro da sauransu?
To ita ƙasar Najeriya kana iya cewa wace irin ƙasa ce ma kai ga zaka tambayi, to wannan wace irin ƙasa ce? Kowa dai ya san ba tsarin Allah ne ke tafiyar da ita ba. In tsarin Allah ne ke tafiyar da ita, kaga tsarin adalci kenan, za mu ga adalci ƙarara. Tsari ne da shedan ya tsara ma mutane a duniya. Amerika tana da tsari, Da shaidan ya tsara mu suna tafiya kai, kuma lafiya lau, akwai tsaro, akwai abinci, akwai ruwa, akwai komai da ake buƙata na ɗan adam akwai. Haka kuma Ingila, haka kuma Faransa, haka kuma duk sauran ƙasashe, kai ba har ma dai ƙasashe yan kuci ku ba mu irin su Ghana, Niger, Kamaru, duk za ka gani tsarin shaidan ne amma yana tafiya. To nan kasan shi tsarin Allah bai aiki, na shaidan din ma bai aiki. To wace irin ƙasa ce wannan? Ni ban san yadda wannan tambaya ta daure min kai. Ƙasar da tsarin shaidan bai aiki, tsarin Allah bai aiki, ya sunan ƙasan? A kai nake tambaya, ɗan jarida.
To za a kafura kenan.
To tsarin Allah bai aiki, na shaidan bai aiki, ya sunan ƙasan wannan?
To wannan ko kafura aka ce mata ai ta wuce haka tunda bata ma mai da hankali ga tsarin shaidan ba.
To ai Kafirci kayan shaidan ne, amma ga can yana yi, ana yi kuma yana yi, ana kafircin kuma yana aiki, mutane kuma na walwala. To amma nan kaga ba abin shaidan, ba abin Allah. To baka sanya zaka ce ma ƙasar ba ma ne, illa dai kawai shikenan, in ka tsinci kanka ma'abocin addini, to gaskiya kai ƙoƙari kai addini, ka koma wurin Allah, kar kai hasara. Dun ba abin da zai gyaru yanzu daidai wannan lokacin har sai in addini ne ya zama yayi rinjaye, don shi kadai zai kawo adalci. In ba addini ne ya rinjaye ba, zai wuya ƙasar nan ta gyaru. Tun daga tsarin shaidan an gwada, tun da Bature ba da mulki ake tsarin shaidan, har yanzu bai aiki ba. To kaga ashe addini ne fi dacewa a gwada a jaraba kuma. To wannan dai shi abin da muke fata kenan, insha Allah, watan wata rana.